Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawuna Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawuna Jarabtata kashi na 48. Da wani irin sauri ya juya ya sauko buɗe ƙofa ya fito. Allah ya so shi babu kowa a compound ɗin da duk ana a gidan Hajiya. Amine kawai ya san ba a je da ita ba. Har ta sa hannu za ta buɗe ƙofar falon su ta ji an fisgo ta, za ta yi ihu, ya sa hannun shi akan bakinta ya danne ya ɗauke ta cak. Tana ihu amma babu mai ji. Flat ɗin shi ya shiga da ita. Ya mai da kofan ya rufe ya sa key, sannan ya sama da ita. Tana shure-shuren kafa tana ƙoƙarin kwaci kanta da kafan shi ya bugi ƙofar ɗakin shi a zuciyar shiga da ita, sannan ya wani irin jefa ta kan gado yana datsa ƙofar da sauri. Ta tashi daga kan gadon, jikinta ko ina na bari. Hannun shi ya kai kan boturar rigar shi ya cire, yana mata wani irin mugun kallo ya ce, "Ni kike matsiwa? Kina gaya mini za ki je ki faɗa ma Ami da kowa komi ko?" Wani irin rawa lips ɗinta ya fara sosai, jikinta ko ina na bari ganin yadda idanun shi suka juya kamar ya yi shaye-shaye. Rigan ya cire yayar. Wani irin ihu ta ya ɗaura hannayenta, ta ɗaura hannayenta biyu akan fuskarta, jikinta na rawa sosai, ta kasa magana. Wandon shi ya cire shi ma ya cire singlet ɗin ya rage daga shi sai boxer, sannan ya sa hannu ya kashe wutar ɗakin. Ɗakin ya yi duhu kamar ba rana ba. Cikin kakkausar murya ya ce, "But I will never stop you from telling them everything, but kafin ki bari na tabbatar na juye maki komai a cikin mahaifarki, na raba ki da budurcinki, na tabbatar da na zuba miki ƙwayoyin a cikinki, na gama sai da na gama sai ki je ki sa a raba auren, sannan ki yi zaman wata 9 kafin ki haife mini abin da na saka miki, kafin ki je ki auri wanda kike so. How do you see the plan?" Wannan karan fashewa ta yi da kuka sosai ganin duhu a ɗakin, ga maganganun da yake gaya mata ba shiri. Ta ce, "Ya Asad, yi haƙuri, wasa nake yi, Allah ba zan faɗa ba." Wani irin jawo ta aka yi, wani irin jawo ta ta sauko daga kan gadon ta faɗo jikin shi. Ita kanta sai da ta ji tsoron ta faɗo, sai da ta ji tsoron hucin da yake yi. Wani irin fashewa da kuka ta ta rirriƙe mai kafaɗa a tsorace ta ce, "Ya Asad, please, I'm sorry, wallahi ina son ka, please, please." Yatsan shi ya ɗora akan bakinta cikin wani irin murya kamar na boss that is slow and calm at the same time ya ce, "Hawaye kukan ta yi gum, haɗiye kukan ta yi, ta yi gum kamar ba ita ba don ta ga abin da ya fi ƙarfinta. Yana riƙe da ita ya ce, "Kin san menene saduwa?" Girgiza mai kai ta yi a hankali ba tare da ta yi magana ba. Janye yatsa shi yayi daga kan bakinta ya ce, "Baki san meye ba?" A hankali bakinta na shaking ta ce, "Na karanta a English novel ɗina." Murya can ƙasa ya ce, "Good, abin da zan yi da ke kenan, and I promise to make it very very painful for you." Haka ake ma yara marasa kunya. Ƙara rirriƙe mai kafaɗa ta tana wani irin kuka ce, "Ya Asad, wallahi wallahi ba zan ƙara ba. Tsiwa ba na yi, in na yi komai ma kaga dama kai man, dan Allah kar kai mini wannan abin, please ya Asad, ban so, babu kyau. Please ya Asad, ban so, babu kyau. Ya Asad, wallahi wallahi na tuba." Haɗiye magana ta yi gum. Ji ya ce jin ya ce mata, murya can ƙasa ya ce, "Give me your hand." Babu musu tana kuka a hankali mara sauti ta zare hannunta daga kan kafaɗar tasa ta bashi, ya karɓa yayi, karɓa yayi. Ta ji ya kai hannunta a ƙasa da yake babu haske, ta ji ya ɗora a kanta akan wani abu kamar muciya da grandma ke bata ta tuƙa tuwo. Bambancin shine wannan ya fi muciyan kauri. A hankali ya ce, "Hold this for me." Da sauri ta riƙe da kyau, jikinta na rawa don bata san ma meye abin da ya batan ba. Ta dai ji abin na nishi da motsi a hannunta. Wani irin ajiyar zuciya ta ji Asad ɗin ya sauke a hankali ya ce a sannan ya wani pulling jelan gashinta ta baya da ya sa kanta ya yi baya zai karya mata, kamar zai karya mata wuya don wuyanta Ya bankare, sannan a hankali ya ɗauko da kanshi ya shiga sumbatar wuyanta, yana wani irin nishi, wani irin rawa jikinta ke yi, amma ta kasa komi, jikinta na mata wani yam yam yam. Tun daga wuyanta yake sumbata har wajen gemunta, kafan ya taho kafin ya taho saman gemun, sannan gently ya shiga ya yi grabbing ɗin lips ɗinta, ya shiga sumbatar bakinta, yana ƙara pulling a gashinta so da ya sa ta saki kuka, ta saki abin da ya bata riƙo. Bakin shi na kan nata, ya ce, "Hold it." Da wani irin sauri ta riƙe shi. Sumbata ɗinta ya shiga yi sosai, yana shafa bayanta da hannu da ɗaya kafin ya sauke hannun shi kan zip ɗin rigarta, ya wani ja zip ɗin ƙasa, ji kake yi zip. A wani irin firgice ta sake shi, ta fisge bakinta, ta koma baya tana kuka sosai, ta ce, "Ya Asad, kar ka cire min riga don Allah." Hannun shi yasa ya fisgo ta, ta dawo jikin shi, sannan tana ta ƙara ƙoƙarin ture shi, ya ce, "Kina son in yi abin da ba kya so, sana kuma in maki ciki? Ki je ki faɗi abin da ya faru." Cikin kuka sosai ta ce, "Ya Asad, ai na fasa, wallahi wallahi ba zan faɗi ba. Don Allah ka yi haƙuri, I don't want it, wallahi." Ƙoƙarin grabbing bakinta yake, tana kaucewa tana kuka. Murya can ƙasa ya ce, "Baki fasa ba? Please, ki je ki faɗi mana." Matsaita ya kama bakinta, ya ci gaba da sumbatar ta, sannan ya ja rigar nata ƙasa, ya rage daga ita sai bra da pant ɗin. Wani irin ture shi ta shiga yi da kafa, tana son ta kwaci kanta. Ganin haka yasa ya harɗe kafafunta cikin nashi, ya matse hannayenta both a hammatar shi duka biyan, sannan ya kai hannun bayanta, yana ƙoƙarin buɗe unhooking mata na rigar blanketin da ta saka. Mutsu mutsu ta fara tana ƙoƙarin ƙwace kanta, amma ta kasa. Da ƙyar ta iya fisge bakinta daga nashi, tana kuka sosai, tana ƙoƙarin fisge hannayenta daga hammatar shi, ta ce, "Wallahi ba za ka cire mini riga ba, ka ganni ba." Sosai kokowa da take da shi yake mai daɗi. Ƙara matse hannayenta da ƙafafunta ya ce, "Ni kuma wallahi sai na cire maki in gani nan, na kuma sha wannan abin da kike ɓoye, babu yanda zaki." Wani irin roshewa da kuka ta za ka ɗauka kashe ta ake, tana kokawan ciro hannayenta. Kawai ya cire hook ɗin na rigar gabaki ɗaya. Da gangan ya ɗan sassauta riƙon da ya ma hannayenta da ƙafafunta akan a hakan ya sa ta fisge kanta ta baya. Ko kaɗan bata san hannun na jikin bra ɗin ta gaban tana fisge kanta ta yi baya. Haka bra ɗin ya biyo shi gabaki ɗaya, ya salubo ta daga hannayenta. Wani irin ihu ta yi, ta tsugunna da sauri tana ɓoye cibulankenta da hannu. Babu abin da take kunya a duniyan nan irin a ga cibulankenta. Ji ta yi duniya ta tsaya mata cak. Ta wani irin fashewa da kuka ta ce, "Ya Asad, don girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi ya Asad, na yadda da auren, ba zan ƙara faɗi maka komai ba. Don Allah ka yi haƙuri, ka yafe mini ya Asad, please." Shi kanshi ya san ta tsorata iya tsorata, but ina, ba zai bar ta, sai ya gwada mata ita ɗin tashi ce. Ƙarasa cire gajeren wandon shi, ya ja ƙasa ya yi yayar, sannan ya taho inda take tsuguna tana roƙon shi, ya ce, "Stand up, ki hau kan gadon na sha cibulankenki." Kankame jikinta tai tana kuka, ta ce sai kuma ta hau ihu da duka muryanta, "Ammi, Ammi, Ammi." Muryar shi yayi murmushi ya ce, "Gama ihun kiran kowa na gidan nan, ki zo ki bani cibulanken na sha. I am a patient guy. Shi ya sanya ma na barki kina ta mini tsiwa, kina fita a haka, kina matan aure, maza na kallon ki. On top of that, ba ma kin tambaye ni permission ɗina ba kika fita. Laifukanki suna da yawa." Fashiya da kuka ta ce, "Ya Asad, wallahi ba zan ƙara ba har abada." A hankali ya ce, "Kin gama kiran Amin? Ina take? Ta zo ta cece ki mu gani mana." Yayi magana yana ɗaura hannun shi kan soft bayanta da babu komi a kai. Wani yarda ta ji hannun shi kamar jira yake yi. Ɗayan hannun shi ta ji akan cibalanken ɗinta ya wani damƙe. A hankali ya ce, "Holy shit." Wani irin miƙa ta za ta ture shi, da sauri ya ja ta ya sa ta akan gadon da zai kai ya taɓa cibalanken ɗinta, ta folding hannayenta a kansu tana kuka. Hannun shi biyu ya sa ya kama hannun nata zai buɗe, ta shiga kokowa da shi tana kuka sosai tana ihu, "Ka bar ni, kar ka taɓa ni." Murya can ƙasa ya ce, "Idan kin ga ban sha wannan abun ba, na ƙoshi ba yau.
Ban sha na abun ba na ƙoshi ba, to mutuwa na yi. Buɗe idanun nata ta yi gabaki ɗaya, ya wani irin bankare ta, ya kai hannunta saman kanta ya danne da hannu ɗaya. Duk da akwai duhu, bai hana shi ganin yadda cibilanken nata ke bouncing ba saboda yadda take shaking, trying to ƙwace kanta. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke, murya can ƙasa ya ce, "Perfect. Hello guys, come to daddy." A hankali ya kai kanshi ya ɗaura a left one ɗin na wani irin taushi ya ji, bai san lokacin da ya buɗe bakin shi ya sa don ƙaramin kan ba. Yana wani irin nishi kamar rago yana shan nonon, like a hungry dog. Don ita ta ma ɗauka ta mutu ne tunda ta yi wayo, something like this bai taɓa faruwa da ita ba. Jin namiji a jikinta tsirara yana sha mata cibalankenta da she was always hide a riga. Wani irin kuka take, amma nishin da gurnanin da Asad yake ma ya mafi kukan ƙara. Bai taɓa sanin haka yake ba. Bai taɓa sanin haka abin ke da daɗi ba. Idan ya ga yaro na shan nonon, abin na burge shi. He always wish shine ya ɗauko ya yanko yaro ya dawo. Har wani zuƙowa yake yana taunawa yana gurnani, ya manta ma a ina yake. Daɗin da ya mishi yawa ya sa ya ma saki hannayen nata, ya kai ɗayan hannun shi yana wasa da ɗayan cikulanken, kamar jira take ya sake ta. Hannayenta ta ɗauka ta ɗaura akan curly gashin shi tana ture kanshi. Wani irin ƙaraye kamar ɗan jariri yana ƙoƙarin fisge kanshi, amma wani super ta duro daga kan gadon za ta yi bathroom ɗin shi. Da hannu ya ja lace pant ɗin da ke jikinta ya yage kit, ya barka pant ɗin. Bata damu ba, ta wani tsalle tana kuka sosai ta shiga bathroom ɗin za ta rufe ƙofa. Ya wani bugo ƙofan da kafa, baya ta yi za ta faɗi, da sauri ya tare ta. Kallo ɗaya ta mai, ta damƙe idanunta tana kuka sosai. Shi kan ya san ta tsorata matuƙa from what he just observing. Du'a don't know a man in any way, ko a jikinta ko jikinta ba a taɓa taɓawa ba. Da ƙarfi ya sa ta a jikin shi, ya rungume ta tsam, ya fito da ita a hankali. In a calm lallashi tone ya ce, "Stop crying, kan idanunki su kumbura. Babu abin da zan miki, just stop crying." Haɗiye kukan ta tana jin yadda ya matse ta a jikin shi. Wani abu ne na naushinta a mara kamar ƙarfe, tana jin yadda zuciyar shi ke bugawa. Murya can ƙasa ya ce, I will not touch your cikulanke again. Calm down, your heart is over rising." Ƙoƙarin fita daga jikin shi take sabida ba ta son yadda jikinta ke taɓa nata. Ganin haka yasa ya saki ta, ya zaunar da ita a bakin gadon ya ce, "Let me even put on my clothes, come down." Boxer ɗin shi ya laluba ya saka da ƙyar, sannan ya ɗau singlet ɗin shi ya jefa mata a jiki ya ce, "Put this one." Da wani irin gudu ta saka singlet ɗin tana goge fuskarta. Ganin haka yasa ya dawo kusa da ita ya zauna ce, "Ina da punishment ma na yara marasa kunya, and I know how to fight dirty. Kinga irin magana ta, kina kiyaye bacin raina, kin ji ko?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali da muryarta da har ya fara shaƙewa ta ce, "Sorry, ba zan ƙara ba." Shiru ya shi kaɗai ya san abin da yake ji. Murya can ƙasa ya ce, "Ki kwanta to." Kwanciya ta yi, gabanta na wani irin faɗuwa gwanin ban tausayi, kafafunta na ƙasa, ƙin hawa da su ta yi sosai. Murmushi ya sauka daga kan gadon. Hakan ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Ta wajen kafar ta ya zo ya kama gwiwanta biyu ya ce, "Buɗe kafanki na ɗauko shoes ɗina daga ƙarƙashin gado."
Babu abin da ya zo ranta, buɗe mai ta a hankali. Da yake fuskar tana can tsakiyar gadon, ko kaɗan bata lura da shi ba. Jin kamar abu mai sanyi-sanyi na bin cinyarta yasa ta kai hannunta sai cikin gashin kan Asad. Kamar jira yake yi ya danna fuskar shi a gabanta. Gabaki ɗaya ta zabura, ta rangada wani irin uban ihu tare da ƙara damƙar gashin kansa. Wani irin nishi take, numfashinta na neman ɗaukewa, don what she is feeling right now is something da ba bata san akwai shi a duniyan nan ba. Tun muryanta na fitowa har ya daina, wani kalan suma ta yi da gatanan gatanan kawai take jin kanta ta faɗa gadon. Asad trying his best ya barta, amma ya kasa saboda kamshin da kowane ɓangare na jikinta ke yi is mind blowing. Da ƙyar ya iya ciro kanshi ya tashi, mara shi na wani irin kullewa.
A hankali ya hau kan jikinta yana manna fuskar shi a nata. Murya can ƙasa makoshi yana kiran sunanta, "Du'a, Du'a, Du'a." Jawo ta yi, kafafunta suka hau kan gadon, yana ƙara ware mata kafafun, sannan ya saka ta a jikin shi ya matse ta kamkam. Ya kai hannun shi wani ya ja ribbon ɗinta ya ba yayar, ya cusa hannayen shi duka biyun a cikin gashinta yana hargitsawa. Gabaki ɗaya ya gigita kansa ya rinka yi mata nishi a kunne yana ƙara ƙanƙame ta, yana wani irin nishin kamar zai fashe da kuka. Ko alamun akwai rami a wajen ma bai ji ba don mu a mugun rufe kofan yake. Dannawa yayi da ƙarfi da yasa ta buɗe ido tare da buɗe baki za ta yi ihu. Da sauri ya cire fuskarta daga kan kunnenta ya shiga sumbatar nata yana sake second attempt. Wani irin uncontrollable kuka take yi a bakin shi. Ganin haka yasa shi ma yana ruɗe. He is just trying to ko ya samu sauƙi amma ya kasa, yana riƙe da ita. Ya tashi ya ja drawer shi ya ɗauko magani, sannan ya saki bakin nata. Ya ta fashewa, ta samu dama ta fashe da kuka. Maganin ta jefa ya jefa a baki ya haɗiye, sannan ya ajiye, kankame ta tsamtsam yana shafa bayan ta ya ce, "Stop crying." Shiru ta tana wani irin sauke ajiyar zuciya. Rintse idanu ya sosai yana riƙe da ita, sannan da ƙyar ce, "Za ki sa kayanki?" Da wani irin sauri ta gyaɗa mai kai. Sakin ta yi a hankali ya ce, "Go." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.